أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da yarda mana mu halarci wannan masallaci, mun gabatar da sallah ta farilla, yanzu kuma ga wani farillan ya biyo baya. Allah ya sa mu dace. To, alhamdulillahi, 'yan uwa musulmai, ina son yin amfani da wannan dama in faɗi wato kalmomi guda biyu. Kalma ta farko ita ce assalamu. Kalma ta biyu ita ce alaikum. To, wannan kalmomi guda biyu suna da amfani kashi uku a ƙarƙashinta. Duk wanda ka musu, to suna jiran wannan amfanin ta fito. Wani littafi ya yi bayani akan waɗannan kalmomi guda biyu, ya ce, wa anna salam wal islam yaltaqiyani bitawqirin tumanina wal amnin wasakina. Wannan kalma ta sallama na ba da amfani abubuwa guda uku. Idan ka wa mutum, to ya samu aminci a wurinka. Idan ka wa mutum, ya samu nitsuwan gaba a wurinka. Idan ka wa mutum, zuciyarsa kuma ta samu nitsuwa. To, a sabida haka, in na yi sallama a gidana, ‘ya'ya nawa da matan nawa su samu aminci a wurina. Na fata mun fahimci wannan. Na ziyarci wani ma'aikata, ma'ana works. Director works ɗin muna cikin hira da shi, shi kenan sai wani dattijo ya shigo. Ya ce, "Director, ka ga wannan ma'aikaci naka, wata yana cika salarinsa, ga numban waya naka, kira ni zan zo karɓa." Director ya ce, "Me ya faru?" Sai mutumin ya ce, "Zan ba da labari abin da ya faru." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Babana ne ke magana. Akwai lokacin da na ki zuwa makaranta, sai ɗauki kekensa ya neme ni a gari, sai ga ina wasa, sai sa yara suka kamo ni. Da aka kamo ni sai haɗa kafana da hannu, sai haɗa ya ɗaure, sai ɗauke ni ya sa bayan keke, sake ɗaurewa da roba, sai bi hanya ɗaya zuwa makaranta. Malamai da suka hango shi, suka tarbe shi, suka kunce wannan yaron, suka shigar da shi ofis. Kowane malami sanda ya bulala biyu, aka sa shi ya yi karatu. To, dalilin wannan ne, tun da ya ki karatu na tilasta shi, kuɗin watan nawa ne. Ina fata mun fahimci wannan nukɗa. Wannan mahaifin sallama na cikin gidansa ya zama aminci ba wannan ko bai zama ba? To wallahi in baka haɗa da wannan matakin da dottijon nan ya ɗauka ba, ka ce za ka tsaya ka yi ta addu'a Allah shirye min da ɗana, wallahi sai ka haɗa da aiki. Ina fata an fahimci wannan nukɗan. Kai, bari in ƙara misali don mu ƙara ganewa. Ka yi ta addu'a Allah ya sa in koshi. Kar ka nema, kar ka ci. Addu'an kai wadatar da kai zai yiwu? To addu'a ‘ya'ya su shiryu sai an haɗa da aiki. Na fata mun fahimci wajen nan. To mu tilasta wa ‘ya'yanmu nan su rungumi wannan Alƙur'ani, Allah ya taimake mu. Abu na farko. Sannan abu na biyu, aminci da musulunci da sallama ke bayarwa. Ina son ba da bayani akan wani kaset da na taɓa ji a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Akwai wa'azin da ya wani kaset. Ya ce wani malami ya shiga gidan rediyo yana ta zaginsa. Sai ranamin Allah ya haɗa mu. Sai ce, "Assalamu alaikum." Malam ya ce, "A'a, sallama nan ba ta samu mahalli ba. Ba kai ne ka zage ni a gidan rediyo ba?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To ya aka yi?"
Yanzu na samu nitsuwan kenan a wurinka? Li'anna salam wal islam yaltaqiyani bitawqirin at-tumanina wal amnin was sakina. Kaga baka bani shi ba, saboda haka ka je ka goge zagin nan tukuna. Kaga zagi zai tayar wa hankali ko ba zai tayar ba? Rai zai ɓaci ko ba zai ɓaci ba? Zai samar wa nitsuwa? Ba zai samar ba. To saboda haka ina kira ga kaina in yi amfani da wannan sallama, duk wanda na masa sallama ya samu abubuwan nan guda uku ya fito daga wurina. Bayan wannan, ina sake kira a gare mu a saƙon a Sheikh Ismail Idris har yanzu, ya ce kakka yadda a haɗa kai da kai ɗin a baka kuɗi ka cika aljihunka, sannan kuma a ƙona ƙasar ku, kakka yadda da wannan. Idan ka amince da haka, wannan sallaman naka da musuluncin naka ya taimaki Najeriya? In ka bari an yi haka, ya taimaki Najeriya? Kuma ya ce jihan kuma kakka yadda a yi haka, local government ɗin kuma kakka yadda a yi haka, sannan kuma anguwarku kakka yadda a yi haka, cikin gidanka kakka yadda a yi haka. Domin musulunci da sallaman da ke bakinka ya ba da dama ya hana wannan. Wannan kenan. Sannan kuma har wa yau, idan sallaman nan da yake fitowa bakina haka yake, zan yi aiki da shi. Yaushe ne na noma masara, sannan na ɗauki inji ya ɓamɓare min shi da totuwan da dattin masaran, in haɗa gaba ɗayan loda a buhu zan sayarwa mutum? Wannan amincin tana nan? A zo a sheƙe wannan masaran a gyara shi, a maimakon na sayi masara kwano 35 ne, sai zo in gyara shi samu 25. Wannan akwai aminci? Kenan an yi aiki da salam ɗin da islam ɗin? To a nan mu dawo mu wa kanmu ƙiyamun laili, mu ɗauki wannan kalmar mu yi aiki da shi. Wailun liman la ya'lam, azaba ya tabbata ga wanda bai sani ba. Kuma wailun liman ya'lama walam ya'mal bihi. Liman alima walam ya'mal bihi, azaba ya tabbata ga wanda ko ya sani ya kin yi aiki da shi, shi ma azaba ne. To in haka ne, kowa yana sane da fassarar wannan sallama, haka ne? Kowa yana sane da shi. To in kana matsayi mai gida, sallaman ta zamto amintacce a gidanka. In kana kansila anguwa, to anguwanku kolbati da kuma damuwan anguwan dukka ya zanto ka magance shi, sallamanka ta yi amfani. In kana chairman, ka tabbatar da magungunan da talakawa suke buƙata asibitinsu ya zo, sannan kuma hanyoyinsu ya gyaru, wutan lantarki ya zo, sallamanka ya yi aminci, ya biya shiga. In ba haka ba, anta mas'ulun, kai abin tambaya ne gobe kiyama akan haka. To kowa da kowa ya tsaya ya gyara wannan wajen a samu aminci. To wannan amincin zai ba wadda ba musulmi ba zai gane wannan hasken musuluncin da amfanin da yake cikin musuluncin, to ya shiga ya ɗabbaka aiki a ciki. To sannan kuma daga ƙarshe, Islam tana bukatan karatu. Akwai wata yarinya wadda ta isa aure cikin waɗanda suke ba musulmai ba, sai ya zamana manemanta duka musulmai ne, suna neman ta da aure, sai ta ki amincewa. Sai ‘yan uwanta suka tambaye ta, me yasa kin ki amincewa waɗannan musulman ki aure su? Ta ce abu guda shine kawai hana amincewarsu. Sun ce mene? Ya ce kun ga wannan Islam karatu take so. A wajen alwala sai an gane kai baka san komai ba, a wajen sallah sai an gane kai baka san komai ba. Amma addinin nan namu, da yau mutum zai shigo ya zo ya zauna a benci, ana waƙa ka amsa, ana tafi sai ka Tafa kai, ba wanda zai gane kai yau ku shigo. Amma musulunci, ko a ina kake sai an gane kai bako ne. To shi yasa ita ta ki amincewa don kar a je a rena mata. To wadda ba musulmi ba ya gane haka, kai da kake musulmin ka zauna ka shantake, ‘ya'ya ba karatu, mata ba karatu, kai ma ba karatu. To ina kira gare mu, wannan zaman lafiyan wato ƙarƙashinta sai an yi karatu kamin a same ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.